Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallo da sauraro cikin wannan tasha mai tarin albarka, insha Allahu ta'ala za mu tattauna dangane da ƙadiyan Ustaz Muhammad bin Muhammad, nan malami wanda aka dakatar da shi daga karantaswa sakamakon wasu maganganu da yake yi wanda suka tada ƙura a cikin 'yan kwanakin nan. 'Yan uwa masu daraja, biyo bayan dakatar da wannan malami, mun sani malamai na addinin Musulunci da dama suna ta tofa albarkacin bakinsu. A jiya mun yi posting, mun ci karo da bidiyon ɗaya daga cikin malaman matasan malaman jihar Kano, Sheikh wato ainihin Kamis, wanda ya bayyana wasu wato ainihin bayanai da wato ainihin yake da alaƙa da shi Ustaz bin Muhammad dangane da abin da ya shafi karatunsa da ya yi a wato ainihin wannan jami'a da take Misira. Yan uwa masu kallo da sauraro, insha Allahu ta'ala a yanzu za mu sanya wani ɓangare daga cikin bayanai da shi Sheikh Kamis ya yi, sa'an nan za mu sanya cikakken raddi ko martani da shi bin Muhammad ya yi, wanda a cikin raddin da shi bin Muhammad ya yi akwai wasu 'yan bayanai da muke ganin akwai kurakurai, kamar yadda yake ambaton shi yake tsine masa albarka. Abin bai kai ga haka ba, ko da ya kasance ya bai yi amfani da wannan aya da ka karanto ba da Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. In bai yi amfani da wannan aya wajen yin bincike a lokacin da wasu suka kawo masa waɗannan bayanai, waɗanda bayanansa yana nuni ga abokan karatun shi Ustaz bin Muhammad suka bashi wannan labari har ya zo ya yi wannan bayanai. Ko shakka babu, babu ja, muna kyautata zaton waɗannan takardai ko kuma wato ainihin kati da sauran takardu na littattafai da shi kansa Ustaz bin Muhammad ya nuna kan shaida da yake nuni ko yake ishara da lallai ya yi karatu a wannan makaranta da shi Sheikh Qasim yake gwada ma yake Sheikh Kamis yake gwada cewa kwata-kwata ma bai ma shiga makarantar ba, bai ma yi karatu a wannan makarantar ba. Babu laifi mu sanya muku cikin wannan bidiyo, in mun samu dama za mu yi tsokaci ko sharhi game da shi wannan bayanai da ya yi insha Allahu. Ga takaitaccen bidiyon nan ba tare da ɓata lokaci ba.
اقتفى أثرهم إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, ina mana sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A duk mai bibiyar ainihin wato karatuttukan mu, a jiya mun gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a Masjidul Khair da muke gabatarwa a Sharaɗa Ja'in Festiri. Gabanin mu shiga cikin tafsir, mun yi tsokaci akan wannan matashin yaro wanda ya fitinu kansa dangane da shiga cikin haƙƙin maluma bayan Allah da cin mutuncinsu da wasu maganganu waɗanda ba su dace ba da kuma wasu tunane-tunane da muke ganin sun saba ma koyarwa ta sunna ingantacciya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. A irin haka ne na ga ya dace mu yi tsokaci a kansa, musamman yanayin yadda muka ga BBC sun yada abin a matsayin cewa an dakatar da shi a matsayin malami ne. To jingina masa malunta da kuma nuna nan gaba lalle za a nemi ina yi karatu, su wane ne malamansa, da kuma galibi na nan gidan za ka same su ya ci mutuncin wane, ya nuna wane bai iya ba, kowa ya nuna ba a kan daidai yake ba cikin waɗanda yake ambatowa. Wannan ta sa wasu suke ganin ya tsallaka waje ne ƙasar Misra zuwa Jami'atul Azhar, a nan ya karatu. Kusan wannan tunani ne ya sa na ce ya kamata mu sauke amanar da take akwai. Shin da gasken a Jami'atul Azhar ya je ya koyo wannan tunanin? Shin ya gama Jami'atul Azhari ko kuma a'a, ya dai gudo ne bai gama ba, wahala ce ta gudo da shi? Menene ya gudo da shi? Mu dai muka ƙalubalance shi akan bai gama Azhar ba, bai yi Azhar ba, kuma muna nan daram akan batunmu. To bayan daga bisani wannan bidiyo watakila ya yi arba da shi ne ya fito a ɗazu ake nuna min yake ta cin mutunci, yake ta zage-zage, wanda wasu abubuwa yake ƙaryata ni akan abubuwan da na faɗa. To ni ban yi mamakin duk ababen da ya faɗa ba, dama zagi ne na cin mutunci an saba ji. Kaɗai abin da zan yi magana a kai shine mun ce bai yi ba, shi kuma ya ce ya yi, ta yadda ya fito mana da ID card na Alfirqatul Ula, ma'ana shekara ta farko. Fiyo ɗan uwa, wallahi tausayi kake bani. Wannan ai Ka tabbatar da maganar da muka yi, cewa muka yi baka yi Azhar ba. In muka ce baka yi Azhar ba, baka gama Azhar ba, ba ka da shaidar ka gama Jami'atul Azhar. Amma don ka nuna mana cewa ka yi sana ula, ka gama markaz, ka fara sana ula, ka gama sana ula, idan ka isa ka.